Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 21 ga watan 7 shekara 2018 miladiya, in ji malaman tarihi. Kuna tare da Yahaya Masussuka kamar yadda kuka saba a kowace Asabar kuna sauraron wannan shiri mai taken Hankali Shine Gani. Kamar yadda aka sani, aƙida ta ita ce Alƙur'ani. Wato Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kaɗai ne littafin addini, kamar yadda Annabi Musa ya zo da Attaura, Annabi Isa ya zo da Injila, Annabi Dawud ya zo da Zabura, haka shi ma Annabi Muhammad ya zo da Alƙur'ani. Amma su Bukhari da Muslim, Muwaɗɗa, Turmuzi da sauran duk wani littafi da ake alakanta shi da manzo Allah, to ba ruwan annabi da shi, bai ma san an rubuta shi ba balle ya addini da shi. Domin malaman kansu sun yarda cikin hadisan nan akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. To shi kuma addinin Allah la raiba fihi, ko kwanto ma babu balle ƙarya. Saboda haka a yau, kamar yadda muke gayawa duniya cewa waɗannan hadisai ba su da alaƙa da manzo Allah, sai wasu suke cewa a'a, ai waɗannan hadisan sun zo ne ma su fassara Qur'ani, wai ba a gane fassara Qur'ani sai an bi ta hadisan. Sai muka ce to ba wa fassara Qur'ani ba, sun ma zo ƙaryata Qur'ani ne dungurin. Domin dalilin wannan yasa ake kafa ƙungiyoyi a ce akwai Izala, ɗariƙa, Shi'a, Kala Ƙato, na Kashabandiya, Hallutiya, Idrisiya, kaf addinin Musulunci sunan shi Musulunci. A Musulunci ba ƙungiya, saboda haka Kala Ƙato da Tatsine da Izala da ɗariƙa da Shi'a su ma ba ruwan Annabi Muhammad su. To amma ga masu cewa hadisai suna zuwa fassara Qur'ani ne, shi yasa muka yi alƙawarin cewa duk sati na Asabar to za mu kawo muku hadisi ɗaya kuma mu kawo ayoyin da wannan hadisin ya ƙaryata. Yau ne ma za mu kawo hadisi wato na 16 a wannan ranar. Na farko Allah ya gaya mana shi kam la tudrikuhul
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah ce la tudrikuhul absar, Allah ce idanuwa ba su isa su ga Allah ba. Saboda haka huwa yudrikul absar, shi Allah shi ke ganin kowa, amma a ga Allah babu a Qur'ani kenan. To bari ka ji wani hadisi kuma yanzu. Wannan ka je ka duba at-ta'sis fi radd ala asas at-taqdis makhdud ibn Taymiyyah, mujallad salis, wato mujalladi na 3, hadisi na 241. Na farko sai da Ibn Abbas, an tambayi Ibn Abbas aka ce hal ra'a Muhammadun rabbahu, shin Annabi Muhammad ya ga Allah kuwa? Wannan sun zo ne kan zancen tafiyar da ya yi wai na hawa sama an so sallah, duk da babu wannan magana a Qur'ani. Sai aka ce shin ya ga Allah? Qala, sai Ibn Abbas ya ce na'am, ƙwarai ko ya ga Allah ne yake. Qala ya ce wa kaifa ra'ahu, to yaya ya gan shi? Mai tambaya tambaye shi yaya ya gan shi? Qala ya ce fi surati shabin, ya gan shi ne a surar saurayi. Kama fil hadisi sahih, kamar da yake cikin ingantaccen hadisi, an Qatada daga Qatada, an Ikrama daga Ikramata, an Ibnu Abbas daga Ibnu Abbas, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce ra'aitu rabbi fi surati shabin amran, ya ce na ga Allah a matsayin saurayi amran. Abinda ake kira amran a larabci shine saurayin da bai fara fidda gashin haɓa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tambayar farko a nan, mu Allah ya gaya mana laisa kamislihi shay'un, karanta.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah ya gaya mana ba a misalta shi da komi. Kaga wannan aqide ko a wajen Kiristoci babu ita, sai a littafin ku na Musulunci ga ya rubuce. Amma wani hadisin ya ce ra'aytu rabbi fi surati shafin amran fa wada'a katfahu baina katafi fa wajadtu bardahu baina saddi. Yace da ma na haɗu da shi, wai sai muka tafa da shi, ya kawo hannun shi muka tafa. Yace da muka tafa ɗin nan sai da na ji sanyin shi baina saddi, tsakanin kirjina nan wurin, tsakanin nan na da na ji sanyin shi wurin. Kaga wannan dole mu gaya muku ba su da alaka da addinin Musulunci. Shi yasa muke kalubalantar malaman duniya, muke gaya musu waɗannan hadisan su Buhari da Muslim da Muwaɗɗa Ba su da alaƙa da addinin musulunci ko alaƙa kusa ko ta nesa. Amma mun ɗagawa duniya yatsa kaf duniya, daga farkon duniya na gabas zuwa ƙarshen yamma, daga farkon kudu zuwa arewa. Idan akwai wani malami a duniya ya ɗaga yatsa ya gaya mana cewa hadisan nan sun zo fassara aya ne, mu zanna gaba da gaba muna jawo hadisin yana gaya mana ayar da ya fassara. Idan akwai malamin a duniya, mun kalubalance shi, ko cikin farar fata ko baka fata, ya zo mu riƙa jawo hadisan ya ce mana to wannan hadisi ga ayar da yake fassarawa, mu kuma za mu kawo hadisan da ayoyin da hadisan suka ƙaryata, domin wannan ƙaryata Allah ne kuma wasa da addinin musulunci ne. Kai ka zo kana gaya mana wai an ga Allah kuma har ma a wata sura ta saurayi, to wani saƙo kake so wannan hadisi ya isar mana? Ko cikin kiristaci ba wannan abu. Saboda haka duniya ta sani ba mu tare da Sahihul Bukhari ko Muslim ko Muwadda ko Turmuzi ko duk wani littafin hadisi ko na fiqh. Mu a addinin musulunci shi, addinin musulunci mu abu uku muke tare da shi, ga ayarsu: fa aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلناه.
Wannan daga wannan duk abin da ka kawo ba ma tare da shi. Farko Allah ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, mun yadda da Allah. Wa rasulihi, Allah ce ku yi imani da Annabi Muhammad, saboda haka mun yadda da Annabi Muhammad. Wan nurin lazi anzalna, Allah ce kuma ku yi imani da Qur'ani, saboda haka duk abin da ke cikin Qur'ani, kowane tarihi ke ciki. Kaga dai a Qur'ani akwai sura har ta tururuwa, akwai labarin kudan zuma, akwai labarin gizo-gizo inda Allah ce suratul ankabuti. Duk abin da ka gani cikin Qur'ani kaf mun yarda da shi, amma duk abin da ka gani cikin Buhari ko Muslim ko Muwadda, ba mu ba shi, mu raba gari. In akwai malamin da ya sai gaya mana kuma suna cikin musulunci, muna invited din shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.